Ruɗin Duniya, littafi na 25. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ruɗin Duniya, littafi na 25. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda hannunsa ya ɗaura a saman kanta alamar rarrashi tare da ɗago kanta yana kallon ta yana mata murmushi. A lokacin Jamiman ta shigo cikin ɗakin, ita ma tana zuba nata murmushin tare da cewa, "Alhaji, kaga yadda take ko? Ta ƙi kwantar da hankalinta bare ma ta bada haɗin kai. Maybe idan ka yi mata bayani za ta fahimta." A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ni da ku. To Alhaji zai mata bayani. To koma menene zai ce mata, mu je cikin labarin kai tsaye. Wannan kalaman na Jamima su ne suka sa Arab ɗin ta kasa furta komai, ta yi shiru tana kallon ta tare da tunanin ma'anar maganar nata. Wai shi kuma hannun Arab ɗin ya kama zuwa bakin gado ya zauna, ita ma ya zaunar da ita a gefe. Kana ya kalli Jamima ya ce ita ma ta zauna. Zama ta yi a stool ɗin gadon tana kallon Arab. Haka ita ma ɗin kallon nata take yi tana tunanin irin makircin da za ta lankaya mata. Don da alama ta so ma gane me Jamiman take nufi. Kuma me za ta faɗa sai ta tona mata asiri a yau ɗin nan. Za ta san mata ta ɓota. "Aisha," Senator ya kira sunanta yana kallonta. Sai ita ma ta mayar da hankalinta a kan shi ba tare ma da ta amsa ba, tana shirin jin ta bakin shi. Ya ce, "A ganin ki menene dalilin da ya sa na aure ki ko? Na san wannan tambayar yana nan a ranki duk da ma baki fito fili kin faɗa min ba, amma na san dole ma za ki tunanin nan. Duba da yadda na ajiye ki a gidan bana da wani lokacin ki." Murmushi yayi before ya ci gaba da cewa, "Auren ki da na yi yana da manufofi da dama a wurinmu, don ba zan ce manufa kaɗai ba, amma dole za ki ji wasu a yanzu, wasu kuma sun girmi tunaninki. A cikin rayuwar siyasa dole zan buƙace ki domin kai gaci. Mace irinki muke buƙata, sai aka yi sa'a ke ce wacce ma ta yi daidai da kwatancen da malamina ya yi min. Na aure ki ne ba don komai ba sai don cikan burina na siyasa. Tun lokacin da aka ɗaura mana aure, na aure ki. Tun lokacin da aka ɗaura mana aure na sake ki, domin baki zo gidan nan da igiyoyin aure na ba, saboda ba a buƙatar kasancewar mu a ma'aurata. Don haka komai za ki gani ki kwantar da hankalinki. Idan har za ki yi mana biyayya, ko nawa ne zan iya biyan ki, ko ma menene kike so. Buƙatata kawai ki yi mana biyayya. Na san matata ta fara biyan buƙatarta a wurinki kuma kin gane manufarta. Haka ni ma zan riƙa biyan buƙatata ta baya a duk sanda ma nake so. Don haka ma sai ki shirya, don ko da amincewarki ko babu za mu yi abin da muke so da ke, tunda na riga na saye ki." Tun da yake maganar bakinsa kaɗai take kallo, har ma ya dire zancen nasa ma ta kasa furta wani kalma, saboda gani take kamar ma a mafarki ne, tsaban yadda maganar ta yi mata wani iri. Ta hautsina mata duk wata natsuwarta, ta sanya mata firgici gami da kaɗuwa, wadda ko a fuskarta kaɗai za ta tabbatar da halin da take ciki. Har suka ƙarike maganganunsu suka tashi za su tafi bata furta komai ba, sai da ma ta tabbatar za su bar ɗakin sai ta yi wuf ta miƙe kamar ma wata mahaukaciya. Hawaye yake zuba a idanuwanta, jikinta na rawa, ta zube a gabansu cikin muryar kuka ta ce, "Dan Allah ku yi haƙuri ku bar ni in tafi, ba zan iya wannan rayuwar ba. Ku nemi wacce ma za ta iya, ni ba zan iya ba." Dariya suka yi su duka. Wai Senator ya ce, "Bayan duk sanki da kuɗi a ce wannan abun ya gagare ki? Na san ki fa sosai kuma na san yadda ma kike matuƙar ma kina ƙaunar kuɗi, na sani. Dan wannan abun shine ba za ki iya yi ba. Kar ki manta zaman ki biloniya a ɗan ƙanƙanin lokaci nan mafarkin ki ma zai cika. Me kike tsoro to? Kuma ma batun mu sauya wani ba zai taɓa yiwuwa ba ai. Kin san sirrin mu, ba za ki taɓa fita a gidan nan ba. Zan yi magana da masu tsaron gidan, babu ke babu fita. Da haka ma ki shawara rayuwarki kuma ma rayuwarki kike buƙata ko kuɗi. Tashi mu tafi hajiya." Yayi maganar yana kallon Jamima. Kana suka fice a ɗakin suka bar ta a nan ita kaɗai. Sai ta kwashi ihu tana faɗin, "Na shiga uku ni Aisha. Na kawo kaina inda ma zan kashe kaina da kaina." Sai kuma ta tashi cikin rawan jiki saboda ganin kofan a buɗe. Ba ta yi wata wata ba ta fice da gudunta, tana taɓa kofan falo nan ma a buɗe ta ji. Sai ta fice da gudu jikinta har rawa yake sosai. Har za ta sauka kan bene sai ta hango su a ƙasan falo suna magana. Sai kuma ta ga shi ya nufo kofan waje riƙe da waya.
Ta gan shi. Ita kuma Jamima ta bi hanyar part ɗinta da sauri ta gangara ta sauka, ita ma ta bi bayansa. Tana ganin ya nufi harabar gida yana waya, ita kuma sai ta lallaba ta jikin flowers tana ta tafiya a duke a hankali yadda ma ba za ya ganta ba. Duk da akwai duhun dare, amma gidan tarwatsi yake da wuta ko ina, fitilu haske ya haskake ko ina. Still jikinta sai rawa yake, a duk tsoro ya bi ya ciccika mata kowane saƙo na jikinta. Burinta kawai ta samu kubutuwa daga wannan gida. Tana jin sanda ma ya gama waya ya soma kiran security ɗin gida har da ma mai gadi. Dole ma ta dakata saboda ganin sun nufo wurin. Kuma ma idan ta ce za ta yi ƙoƙarin fita, dole ma za su ganta saboda ta kai ƙarshen flowers ɗin. Daga inda take tana jin maganganu da yake faɗa musu, yana ba su umarnin kar su bari ta bar gidan. Idan suka bari ta bar gidan, daga yau kashin su ya riga ya bushe. Sai da ma ya jama mai gadin kunne domin shi ne a bakin ƙofa. Mai gadi ya ce, "An gama, ranka ya daɗe. Yanzu ma zan soma aiki na. Yanzu ma zan soma aiki na. Babu mai shiga da fita sai da izini na, domin dai kwaɗo zan saka a ƙofan." Jin hakan shi yasa ta lumshe idanuwanta tana sake buɗewa tana kallon tazaran inda take da gate ɗin gidan. Tabbas idan ta bari ya sallame su bata bar gidan nan ba, shikenan kuma bata da damar fita. Gwara ta yi shahada kawai idan Allah ya sa za ta iya tsallakewa. Shi yasa ma ta fita a guje ta nufi kofan fita. Zuciyarta na wani irin tsalle da bugawa da take tunanin kiris ya rage ma ta fita daga kirjinta. Tamkar za ta ci kai saboda irin gudu da take kwasa a wurin. Tuni suka hange ta. Nan da nan Senator ya ba su umarni su kama ta, kar su bari ta fita. Hankalinsa a matuƙar tashi don ma fa baya fatan ta bar gidan ba su kama ta ba. Tuni sun bi umarninsa, daga su har karnukan gidan suka bi bayanta. Sai da ma ta kai bakin kofan gate ɗin ta yi wani irin zamewa, fuskar ta yi bugi bakin gate. Ba ta tsaya tunanin wani abu ba bare ma buguwan da ta yi. Burinta kawai a ce ta fice daga gida. Tuni ma ta saka hannuwa ta buɗe ƙofa ta yi wuf ta fice. Gudu take kamar ma za ta tashi sama gudun ceton rai. Ko waiwayen bayanta ma ba ta yi duk da tana jin gurnanin karnuka a kusa da ita. Amma ina, ta ki tsayawa, da iya ƙarfinta take gudu. Ga layin masu kuɗi ne babu kowa sai haushin karnuka da suke biye da ita da kuma na cikin gidan mutane. Garin ya yi duhu sosai duk da ma akwai haske na fitilu na kan hanya da sauran gidaje da suke da haske a ƙofar gidajensu da kuma jikin katangansu. Wani siririn hanya ta gani ta shige da gudunta, nan da nan ta bille ta wani ƙaton kwalbati. Bata tsallaka ba sai ta bi hannun dama ta juya ta yi ta gama ba su bullo ba, sai ta faɗa kwalbatin kawai ta ɓuya, hannunta duka biyu ma a bakinta ta danne saboda nishi da take saki. Ƙarfin nishin ne dole ma zai tona mata asiri, shi yasa ta ɓame bakinta tare da rumtse idanuwanta. Zuciyarta na wani irin bugawa tamkar za ta faɗo ƙasa saboda tsoron kar su ganta. Ga numfashinta kamar zai cire daga jikinta saboda yadda ma ta liƙe bakinta, magudanan iskanta shi kaɗai ta bari, wato hanci. Ai kuwa suna ɓullowa wurin karnukan nan suka tsaya suna ta haushi mai firgitarwa. Su ma tsayawa suka yi, ogansu na cewa, "Duk yadda aka yi tana nan a wurin nan, dole ma mu bincika kafin mu bar wannan wuri." Wayansa da ta yi ƙara shi ya dakata ya ɗaga. "Hello, ranka ya daɗe." Da yake a handsfree ya saka, shi ya sa maganar Sanato Kasim ɗin ya fito, duk ma suna ji. Har aurar da ke cikin kwalbati ta kasa motsawa tsaban yadda ta tsorata, jikinta na rawa. Tana jin muryan shi yana ba su umarni duk yadda ma take su kamo ta. Kar ma su bari ta bar garin Kano ba su dawo da ita cikin gidan shi ba. An duk yadda za su yi su tura wasu su riga ta zuwa can gidansu. Tana zuwa, don't let her into the house, su kama ta kawai. Iya abin da ta gama ji kenan ta soma rarrafe a cikin kwalbati, bata damu da irin abin da zai same ta ba, burinta kawai ta tsira. Sai da ma ta yi ɗan nisa kaɗan kafin nan ta fito ta ruga a guje. Haka ta dinga canza hanya har sai da ma ta yi nisa da ƙyar ma take iya daga kafar ta tsaban galabaita da ta yi. A wani lungu ta rakuɓe inda ba za a iya ganin ta ba. Ta yi zaman dirsham ta zauna a wurin tare da dafe kirjinta tana ta faman haki har ƙwallon wahala ta yi tsaban ta jikkata. Sai da ma ta yi ta kakarin amai kamar ma za ta amayar da abin da ke cikinta, amma babu abin da ya zuba sai yawo. Ga idanuwanta da suka kada suka yi jajir. Daga ƙarshe ne kwanciya ta yi a wurin tana jin duniyar tana juya mata, domin tunda take bata taɓa ganin bala'i irin wannan ba. Gudun da take yi ba shi ma da maraba da bala'i, don idan aka ce ta yi ba za ta taɓa iya, in aka ce ta yi ba za ta taɓa iyawa ba, sai dai ma bala'in ma da ta gani ne dole ne ma ya sa ta yi wannan gudun. Ta yi kusan mintuna 20 a wani wurin tana hutawa tare da mayar da numfashi sama-sama tamkar za ta shiɗe. Da ƙyar ta tashi ta bar wurin saboda gudun kar su biyo wurin Su kama ta, don ta tabbata za su iya riskarta idan ma har suka biyo hanyar da take. Da sauri ta dinga tafiya, duk da ma dare ya yi yanzu sosai, amma ana ganin abun hawa suna wucewa. Sai kuma fitilu na kan hanya, shi yasa ma bata bari hasken ya haska ta ba. Can gefen titi take tafiya da sauri da sauri tana dafe cikinta. Ko yanzu suka biyo ta, ta tabbata ba za ta iya guduwa ba a halin yanzu saboda azaba da take ji a cikin cikinta, wanda gudun nan da ta sha shi ya haddasa mata haka. Ko iya tashi tsaye sosai ba ta iyawa, ga azaban da ke ratsa mata gwiwowi da fuskanta da tafi ta haɗu ta bugu. Ta rasa ma inda za ta je, ga babu shaguna a buɗe. Dole ne ta soma tare abun hawa domin dai barin wurin da hanzari, gwara ma ta yi nesa ma da wurin ta samu mafaka, idan ma ba haka ba za ta koma gidan jiya. Ta fi kusan mintuna 15 tana tafiya tana tare abun hawa, amma ba a tsayawa. Ko dan ma dare yayi ne, ko kuma ma dan ganinta a haka kamar ma wata mahaukaciya ne, oho. Daga ita sai riga da wandon jikinta na Pakistan da ta sanya tun safe. Babu takalma, babu takalma ballantana ɗan kwali a kanta. Gashinta duk ya biya yi baja-baja, ya tuttuge daga ribon ɗin da ta ɗaure, ga kwatan da ya ɓata mata jiki. Daga ƙafafuwanta har wandonta zuwa gwiwanta da ƙasar riganta ya jiƙe sharkaf da kwata. Haka ma gwiwoyin hannayenta duk sun bi sun ɓaci. Ita kanta wurin warin jikinta take ji, amma ba ta bi ma ta kai ba. Fatanta kawai ta tsira. Da ƙyar ta samu wani mai nafe ya tsaya, ba ta yi wata wata ba ta shige ciki ta ce, "Mu je malam." Shi ma bai tsaya ya tambaya ba. Ya yi gaba, sai da ma ya soma tafiya bai ya tambaye ta ina ne ma zai kai ta. Shiru tai tana tunani don ma bata san inda ma za ta je ba. Ko da gigi ba za ta iya komawa gida ba tunda ta ji wayan nan da suka yi, kuma ma zamanta a garin Kano tamkar ma bata gudu ba ne, ko kuma in ce ta gudu bata tsira ba ne. Senator Kasim ba ƙaramin attajiri ba ne, komai zai iya yi domin da ya nemo ta, ko don ma sirrinsu da ta sani zai iya ma kashe ta ma. Wannan tunanin kawai ma take yi a ranta yayin da take ƙara shiga cikin tashin hankali da tunanin mafita. Har mai keken nan ya gaji ya sake tambayar ta, jin shiru ma bata yi magana ba. "Malama, ke fa nake tambaya, ina zan kai ki? Kina ɓata min lokaci. Haka kawai ma ba mu yi ciniki ba, kin ma kame kin shige min mota. Gashi ma duk da ma kin cika min wuri da wari." Sai ya ja tsaki yana mita. Bai ma san dalilin da ya sa ma ya tsaya ba. Har a ransa tsoro ya fara ji, yana da na sanin ma ɗaukar ta ma, tun da ma bai ma ga alaman gaskiya a tare da ita ba. Shi yasa ya soma ƙoƙarin tsayar da keken nashi. Gangarawa ya gefen titi ya tsaya. Sai a lokacin Arab ta yi maganar da ƙyar take cewa, "A'a, a'a, ya za a yi ka tsaya kuma? Kin ga, saukar min a keke, ki nemi wani, ni iyaka na wannan kwanan. Daga nan kuma zan tsaya, ba ni kuɗi na." Fita dai daga cikin keke napep ɗin, sai ma ta dube shi, duk da ma ba wani ganin shi sosai take yi ba. Haka shi ma ɗin, ta ce, "Bana da kuɗi." "Ba kya da kuɗi kuma? Kin san ba kya da kuɗi, ta ya ma za ki hau min keke?" Bata ce komai ba, ta yi mishi banza tana kalle-kalle don tunanin hanyar ma da za ta bi. "Ke, ki sallame ni in tafi mana, kina ɓata min lokacin." Dawo da kallonta gare shi ta yi da cewa, "Bana da kuɗi na ce, idan kuma ba za ka haƙura ba ka sauko ka ci na kuɗinka sai ka ware." "Kamar ya?" ya faɗa yana zabura cike da mamakin furucin nata. "Eh, kamar yadda ka ji na ce, ai na san ka gane abin da nake faɗa tunda kai ba kurma ba ne. Sai dai ka fanshe kuɗinka a jikina, ka biya buƙatar ka na kuɗinka, domin dai ni bana da kuɗi." Sai ta ja tsaki ta yi gaba ma ba tare ma da ta bi ta kansa ba. Shi kuma sai ya tayar da keken yana zaginta da cewa, "Shegiya 'yar tasha, 'yar kwalta. An gaya miki ni irin ki ne? An gaya miki kowa ma irin ki ne ma ɗan iska da zaki ce wai in zo in ci na kuɗi na? Can ki je can ki samu abokan shashancin naki, banziya, jaka, ƙazamiya." Sai wari take, ashe ma karo na ɗauko, shegiya tsinanniya, kin cuce ni. Ka ci uwarka, ni ban rama ba. Ta yi maganar da ƙarfi yadda ma zai ji, domin dai har ya ji ma har ya ja keken shi yana tafiya yana zaginta kuma tana jin. Cikin anguwa ta shiga, duk da ma bata san inda za ta je ba, tafiya kawai take yi, sauƙin ta ɗaya tana haɗuwa da mutane jefi-jefi kasancewar cikin anguwa ne. Wani teburin mai shayi ta hango, ta nufi wajen ta je ta zauna kasancewar babu kowa a wurin. Hannunta ɗaya dafe da cikinta tana zazzare idanuwa saboda tsoro. Har leƙe-leƙe take yi, idan ma ta ji kamar motsi ana tafiya sai kuma ta juya ta gama babu kowa. Mashin ne ya zo ya tsaya a wurin, ya sauke wata budurwa, ta ciro kuɗi a jaka ta miƙa mishi sannan ya tafi. Ita kuma sai ta taho za ta wuce, ta kalli inda Arab ke zaune. Da yake sanda ma suka sauka a hasken mashin ɗin ya gama haske ta tas. So ta ganta, shi yasa ma ta yi mata sallama tare da cewa, "Baiwar Allah, lafiya kike zaune a nan?" Arab ta ce, "Ni baƙuwa ce, ina buƙatar wurin da zan zauna ne da safe in tafi."
Shiru budurwan ta sai kuma ta ce, "Amma wa kike nema a nan area da kika zo ma cikin dare kika zauna? Kin san mutane ba abun yarda ba ne, ni ma dan na ga kamar kina buƙatar taimako ne shi yasa ma na yi miki magana." "Eh, ina buƙatar taimako. Wasu suka biyo ni, ni kuma ba a nan nake ba. Ina buƙatar wurin fakewa, idan kina da yadda zaki ki taimake ni, ki taimaka min." "Shikenan, mu je, aini ina da wurin ajiye ki, tashi mu je." Hakan yasa ta miƙe suka wuce tana biye da ita a baya, duk da tana a cikin tsoro amma ba za ta ƙi tayin da aka yi mata ba. A haka ta bi bayanta suka shiga cikin wani gida. Babban gida ne domin ɗakuna ne a ciki sun kai 20. Ko da ganin tsarin gidan kasan gidan karuwai ne. Babu kowa a tsakiyar gidan duk da wasu ɗakunan a buɗe ne kuma ana jiyo surutan mutane a ciki. Wani ɗakin ma har shewa ake yi. Kai tsaye ɗaki mai namba 8 suka shiga, sai da budurwan ta tura ƙofar sannan suka shige. Aran na biye da ita a baya tana ta kalle-kalle. ‘Yan mata guda biyu ne a cikin ɗakin sa'annin budurwa. Sa'annin wannan budurwan. Dukkaninsu babu mai kaya a cikinsu, ɗaya ta ɗaura zani ɗaurin ƙirji, ɗaya kuma bireziya ce a jikinta sai guntun siket ɗan kaɗan. Waya ne hannunta ko menene, kana ganin har tudun wancan abun. Mai ɗaurin ƙirjin ne take kwance tana latsa waya, ita ce wacce ma ta soma magana ganin shigowarsu ta ce, "Ke da wace ce aka shayi? Shahi?" Ta ƙara zancen tana leƙen fuskan Arab ɗin. Wacce ita ma kallon su take but tana tsaye a bakin ƙofa ta ƙi ƙarasa shigowa ciki. Shayi kallon Arab ɗin ta ce, "Shigo mana ki zauna." A hankali ta tako ta shigo amma ta ƙi zama, sai ma bin ɗakin take da kallo tana yatsine fuska. Duk da ba wani abu ta gani a ciki ba, komai tsab yake a muhallinsa. "Wai Shayi, a ina kika samo ta? Wace ce ita?" Wacce ta yi mata tambayar ɗazun ta sake yi mata tambayan tana tashi zaune. Haka ita ma wacce ma take waya tuni ma ta kashe tana kallon Arab. Shayi zama ta yi tana zame hijabin jikinta, sai ga ta daga ita sai wata ƙaramar riga da leggings a jikinta. Gashin kanta kuma an saka attachment mai kalan ja. Ni ma kun ganni ban san ta ba. Ganin ta na yi a waje tana zaune shi yasa ma na yi mata ma magana, kuma ta ce tana buƙatar wurin kwana shi yasa na kawo ta. "Ki zauna mana, ko tsoro kike ji?" Ta ƙare magana tana kallon Arab ɗin ganin har yanzu tana tsaye. Zama ta yi ba tare da ta ce komai ba. Tana zaune akan kafet ɗin ɗakin. Well, su kuma suna zaune a saman ƙaton katifa da yake mamaye a rabin ɗaki. Sai Shayi ɗin ta ce, "Ki saki jikinki, babu wanda zai cutar da ke a nan. Ni suna na Shahida, but ana ce min Shayi ko ‘yar Lalli. Wannan kuma Sha'ira. Ita kuma wannan Walida, tare muke kwana a ɗakin nan. Za ki iya zama har lokacin da kike son tafiya. Ke kuma ya sunanki?" Ta tambaye ta dukkaninsu idanuwansu a kanta. A taƙaice ta bata amsa, "Arab." "Masha Allah, shi yasa na ganki ma kyakkyawa. Alama ya nuna ke Balarabiya ce kenan ko?" Shayi ta yi magana tana murmusawa. Ita kuma sai ta yi yaƙe ba tare da ta ce komai ba. Bini bini ta bi ɗakin da kallo. Walida ce ta ce, "Amma gaskiya kin san akwai matsala Shayi. Magajiya idan ta san da zuwanta ba tare da an faɗa mata ba zai zama wata fitinar. Kin san halinta ai, bare ma akwai 'yan sa ido, duk da ma ba zama take yi ba za su faɗa mata gashi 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 gashi." "Haka ne, zan faɗa mata, bari ta yi wanka ta canza kaya. Kin ga tana buƙatar yin wanka, kayanta ya ɓaci. Idan ta gama sai in je in faɗa mata." Sai ta kalli Sha'ira ta ce, "Ina buƙatar ruwan zafi idan in an saka mata ruwan wanka. Gashi can saman durowa." Ta ba ta amsa tana nuna mata da hannu. Ita kuma ta tashi ɗauko tare da fita, sai ga ta dawo da ruwan ta jona a socket tun akwai nepa, tunda dai akwai nepa. Suna ta surutu amma Arab tana jin su bata ce musu komai ba, saboda ganinta ba ta son magana shi yasa ma su ba su sake ma suka tambaye ta ba. Har ruwan yayi zafi ma Shayi ta sake saka mata ta kai mata bayi, ita kuma ta shiga ta yi wanka. Bayan ta fito Shayin ta bata kayanta ta ce, "To gashi nan ki saka waɗannan. Ki yi haƙuri da yanayin kayan mu ko? Duk da ma ban sani ba ko kina sa irin su." "Ba komai," cewar Arab ɗin tana amsan kayan. Riga da wando ne duk da ma ba su kama ta sosai ba, kasancewar Shayi ta fi ta girma da shekaru. Tunda ta saka kayan nan suke bin ta ma da wani kallo saboda yadda suka yi mata wani mugun kyau, musamman ma yadda ma suka sake ganin diri da tsarin halittarta da ya gama ruɗa su ya abun nan nasu. "Wow, gaskiya ke kyakkyawa ce. Allah ya baki kyawu. Kin burge ni." Shayi ta furta tana mata wani murmushi. Ita ma murmushi ta yi sai dai kan ta ƙi ta yi magana. Sha'ira ta ce, "Amma gashi ma ba kya son magana, za mu so ma mu san ma inda kike koma kuma mai fito da ke daga gida." Zama Arab ce tana kallon su sai ta ce, "Ni yar Zaria ce, na zo Kano ne sai kuma ma wasu mutane suka biyo ni.
Da ƙyar ma na samu na ceci kaina. Allah sarki, me bi irin waɗannan ɓata garin ne, ko da yake sun gama kyakkyawa. Walida ta yi magana tana dariya. Su ma duk dariyan suka yi, banda ma Arab ɗin da ta yi murmushi ne kawai ya fita. Nan ma murmushin ba wai ya fito da saninta ba ne, ƙwacewa yayi. Sha'ira ta ce, gwara ba ki je ki sanar ma da magajiya, kar ma wani magulmacin ma ya riga ki zuwa ya je ki ga ta zo mana nan. Ai babu wanda ya ga shigan mu ma. Ina zuwa, bari ma in je in dawo. Ta yi magana tana miƙewa ta fice a ɗaki. Bata jima sosai ba ta dawo tana kallon Arab ɗin da cewa, ta so mu je in kai ki wurinta, wai za ta ganki. Miƙewa Arab ta yi ta bi bayan ta suka fita. Ki saka takalma. Shayi ta nuna mata wasu takalma da ke bakin ƙofa. Haka ta zura suka wuce ɗakin magajiya da ke can ƙarshen gida, suna zuwa suka shiga ciki. Wata mata suka samu a zaune akan kujera, gabanta kuma da ƙaramin faranti, tana zuƙan taba tana kakkaɓewa. Tana kakkaɓe tokan a ciki. Shigowarsu sai ta ɗago kai tana kallon su a kaikaice, tana hura hayaƙin bakinta izuwa sama. Kai. Lallai kan mun zo ɗakin magajiya. Duka duka nan wurin zamu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba, wato inda ba ɗakin magajiya ba, a'a, a ɗakin magajiya za mu tashi. Don haka kar ku kalli mun zo mun tsaya ɗakin magajiya ku yi tunanin cewa ni ma zan bar ku a ɗakin magajiya in je in dawo ni, a'a, dan ba zan bar ku ba, tare za mu tafi da ku. In ya so in na tashi dawowa sai mu dawo tare. Ban yarda da zaman ku a ɗakin magajiya ba. Ehe.